Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad kike na muku fata alkhairi. A yan uwa, barkamu da Juma'a. Kada mu manta da karanta Suratul Kahfi da yawaita salati ga fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta Juma'a. Allah ya karɓi ibadun mu, amin. A yan uwa, darasin mu na shine na kawo mana wani application mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce mun mallake shi saboda yana da amfani sosai. Dukkan wani abu da ya danganci kiran ka ko kuma email ɗinka ko kuma message kuma WhatsApp ko kuma a cikin WhatsApp ɗin ma akwai WhatsApp Business. So akwai abubuwa da yawa wanda mutum yana buƙatar ya ga yayi amfani da su lokaci ɗaya ko kuma zuwa wani lokaci idan yayi alƙawari ko kuma an yi masa alƙawari, ko kuma za ga irin yana samun matsala saboda yawan mantuwar da yake yi. Sannan kuma wannan message ɗin ko in ce wannan application yana da matuƙar amfani da ganin cewa ka yi amfani da abubuwa da dama wanda idan mutum ya kai zai ta mamakin ta yaya kake amfani da irin waɗannan abun ko kuma kake yin wannan abun. Duka wani message da yake buƙata ka tura ko kuma kana buƙatar ka kira waya, to za ga wani lokacin kana tunanin akan cewa ka iya manta wannan ranar. Amfanin wannan application ɗin shine sau da dama za ga wani lokacin kana so ka tura mutum sako ta WhatsApp ko kuma ta normal message, to amma kuma kana tunanin a ranar da yake so ka tura masa, in case ko da ce kun yi alƙawari kai da shi, za ka manta kuma aiki ya maka yawa haka. To za ka iya rubuta message tun a yanzu. Bayan ka rubuta, sannan kuma ka iya faɗar ranar da yake so ya tura wannan number da yake so ya tura saƙon ko kuma ya kirawo, ko da ce kana aiki ko kuma ko da ce ka manta, ko sannan kuma ko da ce wayarka babu data a lokacin ko kuma wayarka a kashe take, directly wannan saƙon zai shiga ko in ce zai tura wa wannan asalin number da ka sa wanda yake so ka tura saƙon. Duka wani abu da ya danganci WhatsApp Business ɗinka ko kuma normal WhatsApp ko kuma kiran waya ko kuma saƙonka message kenan, to wannan application ɗin zai baka dama ka rubuta saƙon da yake so ka rubuta. Misali, za ka rubuta number waya, bayan ka rubuta sannan kuma za ka rubuta saƙon da yake so ka rubuta, ko da ce budurwarka ce haka. Sannan kuma za ka faɗa wa wayar taka ranar da yake so ka tura da kuma mintunan ko lokacin da yake so ka tura wannan number ko kuma wannan mutumin saƙon da yake so ka tura masa. Saboda haka wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da zarar ka yi seta shi, to zarar wannan lokacin yayi, directly wayarka ko da ce baka kunna data ba, directly wannan kiran zai tafi zuwa number da ka seta wanda yake so ka turawa. Dukkan wani abu da yake buƙata ka amfani da shi, sannan kuma ka iya setawa dukkan wani lokaci ba lokaci wannan application ɗin zai tura wanda yake buƙata ya tura wannan saƙon. Saboda haka wannan application na da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallake shi. A da farko abin da aka yi shine za a je muku link na application da wajen description da wajen comment. Sannan wajen description din, bayan ka duba za ga link ne, to idan ka taɓa zai kai ka cikin Telegram ɗinmu, ba wai asalin application ɗin zai kai ka ba, amma a cikin channel ɗin Telegram ɗin namu a nan muke ajiye link ɗin. Saboda haka sai ka ba da can sannan za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin wanda zai baka dama ka tura sako ko da a ci babu data a wayarka. Ga misali, bayan ka yi download na application ɗin kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin. To sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka taba ka buɗe application ɗin, application ɗin zai tambaye ka kan cewa ka create na account in case ko da a ce ka canja waya, to duka wani sako da ka saita a cikin sa directly zai convert ko in ce zai back up zuwa wayar ka wadda ka saita sabuwa kenan. Amma misali idan baka so ka create ɗin account, directly ka iya buɗe application. Ina mai maka shawara inda ka amfani da shi kai ma'ana ka taba create account ɗin nan ko kuma sign in with Facebook ɗin nan, shi naka create na account ɗin. Amma da yake ni zan gwada muku ne ba tare da na create account ba, zan buɗe application ɗin. Farko in kana so ka directly ka buɗe application ɗin ba tare da ka create account ba, nan ƙasa za ga wata alama wadda a ciki wani na permission ɗin su, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa can sama za ka skip, to sai ka taɓa skip. Kana taɓa skip sai ka jira application ɗin zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma shine zai baka dama ka saita dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa muku a baya. Sannan kuma za ga application ɗin ya nuno ma. Farko abin da zan fara muku bayani, idan kana so ka saita dukkan wani sako da yake so ka saita ko kuma ka tura ɓangaren WhatsApp Business ko kuma normal WhatsApp ko kuma irin waya ko kuma email ɗinka, a nan za ga wata alamar plus nan, to sai ka taɓa ta haka. Kana taɓa za ga ya nuno ma duka waɗannan abubuwan da lissafo. Yanzu misali idan kana so ka tura mutum sako amma kuma ba wannan rana ko kuma ba a yau kake so ka tura masa ba, kana so yin jibi haka ko kuma nan da sati ɗaya ko kuma nan da sati biyu, sannan kuma kana tunanin akan cewa a ranar baka nan kuma zaka iya losing ɗin wayar ko kuma wayar ka maybe ba caji kuma ba data, to directly a nan zaka iya setawa. Da zarar wannan lokacin yayi, wannan saƙon zai shiga Cikin wanda kake so ka tura ba tare da ka kunna data ka ba. Da nan misali sai ka zaɓi abin da kake so ka tura masa. Misali zan fara gwada a WhatsApp saboda shi nake amfani da shi a cikin wayata, babu WhatsApp Business. Ga wanda suke amfani da WhatsApp Business sai su taɓa WhatsApp Business ɗin, taɓa WhatsApp ɗin nan, to sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, za ga application ɗin ya nuno ma talla. To saboda application ɗin akwai talloli da yawa, za ka iya blocking ɗin talla. Akwai wani application na taɓa bayani akan sa, sai ka je kai blocking ɗin dukkanin waɗansu talloli da suke nuno ma a cikin wayarka. Abin da aka yi, sai ka taɓa enable accessibility ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, zai kai ka cikin setting ɗin kan wayarka, sai ka nemo application ɗin wanda ka yi download ko kuma wanda muka shiga, kamar yadda kuke gani gashi nan, to sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka kunna gurin nan, kana kunna sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka koma baya, sai ka taɓa alamar baya kenan a jikin wayar. Bayan ka taɓa alamar baya a nan, zai dawo da kai cikin application ɗin. Yanzu misali in kana so ka saita dukkan wani lokaci da kake so ka tura mutum sako, ko da a ce adadin mutane nawa ne aka iya saita musu, sannan ko ba tare da ka je WhatsApp ɗin ka tura musu wannan saƙon ba, directly shi wannan application ɗin zai tura wa dukkan wanda ka sa number sa a nan saƙon da yake so ka sa masa. Yanzu misali ko da a ce lokacin bikin ka yayi, sannan kuma kana tunanin idan lokacin yayi zaka iya busy haka, sannan kuma mutum zai iya ne akan cewa baka faɗa masa ba, to a nan zaka iya rubutawa. Bayan ka rubuta, daidai lokacin da yake so wannan application ya tura saƙon, directly application ɗin zai tura masa wannan saƙon. To a nan za ga add WhatsApp receipt ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa zai nuna ma nan. Bayan nan za ga don't show again ɗin nan, sai ka ciki. Bayan nan sai ka taɓa OK haka. Bayan ka taɓa OK, zai buɗe ma cikin WhatsApp ɗinka. To a nan sai ka zaɓi number da yake so kai adding a ciki. Misali zan zaɓi wannan number. Kana zaɓa, directly za ga wannan message ɗin ko kuma wannan number ta shigo cikin nan. Anan za ka yi adadin, za ka zaɓa dukkan waɗansu lambobi da yake so ka tura, amma kuma idan lambobin sun kai adadin mutanen da yake buƙata, za ka sun ce dole sai ka siya application ɗin. To normally tunda application yana da amfani, za ka iya siya. Bayan misali ka zaɓa number, a nan za ka ga wajen message ɗin nan, sai ka rubuta message ɗin da yake so ka rubuta. Misali, "Assalamu alaikum, ɗaurin aure na rana kaza", sai ka rubuta message ɗin directly. To da zarar ka rubuta, baka da matsala. Duk lokacin da kake a busy ma, ko da an yi bikin naka ko kuma godiya kake so ka yi mutane, tare ka zo kana ta neman lambobin mutane ba, wannan shi application ɗin zai tura wannan number da yake so ka tura dukkan su duk adadin su. Bayan ka rubuta message ɗin, a nan za ga schedule ɗin nan, sannan za ga nan wace rana kake so wannan application ya tura wannan number wadda ka yi selecting a nan wannan saƙon. To a nan sai ka taɓa wajen kwanan watan nan, kana taɓa zai buɗe ma nan. Anan sai ka saita kwanan watan, ko da shekaru nawa ne, ko da wani wata ne ka iya saitawa. A nan ka saita, sai ka taɓa OK ɗin nan. Nan ƙarfe nawa yake so wannan message ɗin ya tafi, a nan shi ma ga wajen lokaci, sai ka taɓa. Bayan nan sai ka saita time ɗin da yake so wannan message ɗin ya shiga, a nan sai ka taɓa OK. So misali idan kana so kuma ka tura tare da waƙa ko da hoto ko kuma da wani document, a nan za ga wata alamar sending ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa za ga waɗansu alamomi guda uku a nan. Taɓa dukkan wanda ka taɓa. Idan hoto ne, za ga wata alama nan, kana taɓa shi ne ka ɗauko hoton da ka sa shi a nan directly. Shi wannan application da abin da ka zaɓa zai tura wannan number wanda yake buƙata ka tura ɓangaren WhatsApp. Bayan ka gama cikewa ko kuma ka gama rubuta abin da yake so ka rubuta, a nan sama za ga wata alamar tick, to sai ka taɓa ta haka. Bayan za ga ignore ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka jira ga yana loading, yana yin loading directly. Saboda application na faɗa muku akwai talla, zai noma talla. A nan sai ka bari tallar ta ƙarasa. Bayan nan sai ka cancel tallar. Bayan ka cancel tallar, a nan za ga document ɗin da ka rubuta ko kuma na wannan dukkan wani reminder da ka rubuta wanda zai tura dukkan wata number wadda muka rubuta yanzu dai. To wannan hanya ta baka dama dukkan wani abu da ake buƙata ka yi turawa, ɓangaren kira ne kuma na message ne kuma na email ne ko na WhatsApp ne. Idan misali ɓangaren kira ne, a nan za ka ƙara taɓa. Bayan nan za ka call nan, sai ka taɓa calling ɗin. Bayan ka taɓa calling ɗin, za ka taɓa allow. Bayan nan sai ka ƙara saita irin yadda muka saita ɓangaren message ɗin nan. Wannan ɓangaren kiran, a nan za ka sa number waya, za ka 2 ɗin nan, sai ka sa number waya. Bayan ka sa number waya, a nan za ka iya taɓa ɓangaren schedule ɗin nan, za ka sa kwanan wata, sannan kuma da lokacin da yake so ka tura. Kawai sai ka taɓa alamar tick ɗin nan, kana taɓa shi ma nan ga yayi saving ɗinsa inda kai saving ɗin asalin na WhatsApp ɗin. Da zarar wannan lokacin yayi, shi wannan kiran naka zai tafi ya kira wannan number da ka sa a nan, sannan kuma wannan message ɗin da ka rubuta shi ma directly zai tura zuwa WhatsApp ɗin da yake buƙata ka tura. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.